Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. A jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a kan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. To alhamdulillah, masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, Allah kuma ya ba mu nasara da dacewa a dukkan al'amuran da muka tasa a gaba muhimmi, musamman ma na alkhairi. Masha Allah. Wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV wuri ne wanda muka saba bayani game da wasu manyan fa'idoji, asrar daban-daban, ɗauka daga kan ɓangaren tsirrai, ganyayyaki, itatuwa, sewoyi da ainihin wato furanni da dai sauransu. Haka ɓangaren da ya shafi Alƙur'ani mai girma, ma'ana wasu ayoyi daga cikin fa'idoji daga cikin Alƙur'ani, sannan da ɓangaren abin da ya shafi hizbi hizbi da surori na shi kansa Alƙur'ani mai girma da kuma shi kansa sauka ta Alƙur'ani, duka mukan taɓo wasu fannoni na ilmummuka daban-daban. Sannan baya ga nan mukan taɓo ɓangaren da ya shafi ilimin falaki, ilimin hisabi, astronomy, astrology, ilimin tanjim da dai sauran fannoni da suke da alaƙa da ilimin falaki. Haka ɓangaren ilimin ramli, fassara mafarki da sauran wasu al'amura daban-daban waɗanda suke da alaƙa da ɗan adam. Mukan taɓo akan wannan al'amari, musamman akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. So alhamdulillah, muna godiya sosai ga Allah subhanahu wa ta'ala da yake ba da iko muke gabatar da wasu manyan asrar, manyan fa'idoji, kuma al'umma suke gwadawa, suke samun natija, ijaba da biyan buƙata, kuma sukan tabbatar mana da alhamdulillah suna godiya ga Allah kuma suna mana godiya akan irin gudunmuwar da muke bayarwa da muke taimakawa, domin suna ganin irin nasarori da fa'idoji da daman gaske waɗanda suke samu, waɗanda babu lokaci da za mu iya lissafowa ko mu bayani a kan waɗanda suke ainihin mana bayani, waɗanda su ruwa text message na wasiƙa, saƙo bokal, ma'ana audio kenan, ta ɓangaren WhatsApp ɗinmu da Telegram da Imo da dai wasu hanyoyi daban-daban na sadarwa da ake ainihin sanarwa. To alhamdulillah, masha Allah. Domin ci gaba da samun fa'idoji da kuma wasu asrar manya masu matukan tasiri da kuma girma, so sai a yi ƙoƙari a ainihin danna subscribing, ma'ana ka danna ko ki danna subscribing. Bayan an danna subscribing, sai a danna alaman ƙararrawar sanarwa, wanda ta hanyar haka zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri ko wata fa'ida za a ainihin sanar da kai ko a sanar da ke, insha Allahu rabbi. A ma'ana za a samu dukkanin saƙonnin da muke bayani ko muke ainihin sawa ko muke saki a kan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Sannan baya ga nan, lambar mu da muka saba yin bayani ta shafinmu na WhatsApp da Telegram, lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana alamar tarawa plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Akwai wani ko in ce wasu bayanai da za mu yi game da wasu fa'idoji masu matuƙar tasiri da amfani kuma masu sauƙin gaske, wanda duk wanda Allah ya ba iko ya gwada ko ya jaraba a kan wasu matsaloli daban-daban, za a sami natija da biyan buƙata insha Allahu rabbi. So da farko akwai fannin abin da ya shafi ilimi ko fahimta ko samun basira, ma'ana samun hadda ko iya ko karatu ko kuma samun fahimtar wani abu. So da farko ana ainihin rubuta Suratul A'ala, ma'ana sabbi hisma rabbikal a'ala, wato sabbi kenan, ana rubuta ta ƙafa 10.
Amma idan aka zo kowace ƙafa ɗaya, idan aka zo wajen sanuƙur'uka falatan sai ana maimaita ta ƙafa 100. Sannuƙur'uka falatan sai ana maimaita ta ƙafa 100. Kaga za a sami ƙafa 1000 kenan, sabbi suratul a'la ƙafa 10. So bayan an kammala sai a ainihin rubuta ayar Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ita kuma ana rubuta ta ƙafa 100 ba ɗaya, ƙafa 100 ba ɗaya. So sai a haɗa su gabaki ɗaya, sai a wanke, in so samu da ruwan zamzam. Ruwan zamzam ake so a samu, sai a wanke. So in aka wanke sai a sami dabino guda bakwai, sai a ainihin masu kyau dabinan sai a zuba a ciki. Idan aka zuba a ciki, so a bayan sallar asbahi sai mutum ya ɗauki wannan rubutun. In so samu ne rubutun ana so a kasafta shi kashi bakwai, ma'ana bayan an kammala aikin sai a kasa rubutun kashi bakwai. In kuma mutum zai iya kullum ya ɗiba ya sha har tsawon kwana 7, to falillahi alhamdu. In kuma zai rarraba zuwa kwana 7 daidai da yayi. So kullum mutum sai ya ɗibi, sai ya ɗauki dabinan, ma'ana bayan sallar asubahi ake so, in yaro ne ma za a yi ma, in ma kai ne za ka yi, in ma ke ce za ki yi. So bayan sallar asubahi sai a ɗauki dabino ɗaya sai a ci. Bayan an ci, sannan sai a sha wannan ainihin ruwan rubutun, kashi ɗaya kenan daga ciki. Bayan an sha, sannan sai a rage kaɗan, sai a shafe fuska, a kuma ɗan shafe a kai ko a ɗan shafa a kai kaɗan. In mace ce ko da akan gashin ne ruwan rubutun ya taɓa ko da yaya ne, to ya wadatar. In namiji ne to shine sai a ainihin shafa masa a kai. In so samu ne ma za ka iya yin aski. In kai aski ɗin sai ka ɗan shafa ruwan rubutun kaɗan a kai. So idan aka yi haka, sannan sai a roƙi Allah. Allah ka bani fasaha da hikima da fahimta da iyawa da karatu, game da karatu da sauransu. Akan karatun kuma duk wanda aka sa gaba, na boko ne, ma'ana na zamani ne ko na addini ne, na ɓangaren fiqhu ne ko na ɓangaren karatun Qur'ani ne. So insha Allah rabbi, kai ko da ma wani aiki ake so a koya, sai zamanto ba a sami a gogewa, ma'ana ba a samun fahimtar aikin ko ne yadda ya kamata, to ana yin wannan aiki insha Allah rabbi za a sami aikin, za a samu fahimta cikin ƙanƙanin lokaci, cikin sauƙi. So wataƙila kuma wasu su yi tambaya ko su ce a'a, to ai yanzu rubutawa wataƙila zai iya zama aiki, ko ba su da halin da za su iya rubuta, ko ba su da tawada, ko suna wasu ƙasashe da wataƙila ba da za a samu allo kamar irin wannan da ake kallo. Allo ne wannan, sannan akwai alƙalami kamar wannan da kuma ainihin tawada da ake amfani da ita da sauransu. To idan wani watakila ba shi da irin wannan allo haka da sauransu, so zai yi wahala ko kuma yanayin inda zai samu abin da zai iya rubutawan, to ba laifi, sai a yi ƙoƙari ɗin sai a karanta a tofa a ruwa. Don wasu sukan yi tambaya za a iya karanta a tofa irin waɗannan fa'idoji idan babu halin da za a iya ainihin wato rubutawa da sauransu. So sai a tofa ɗin, amma dai za a tofan ana so in so samu a yi alwala, sannan ko da nafila ce raka'a biyu a yi, sannan bayan an yi sallama ɗin sannan sai a yi wannan aikin sai a tofa, ya zamanto da kwai alwala a jiki. So insha Allahu rabbi za a samu fahimta mai girman gaske a cikin ƙanƙanin lokaci da kuma hadda da iyawa cikin ƙanƙanin lokaci. A sannan bayan nan, kamar da mata musamman masu buƙatan son Allah ya sare ya kawo haihuwa, ma'ana watakila sun ɗauki lokaci mai tsawon gaske ba su samu ciki ba. Duk da dama Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani, wasu yakan ba su maza, wasu kuma Allah ya ba su ‘ya'ya mata, wasu kuma ya cakuɗa musu, wanda Bahaushe ke ce shinkafa da wake, ma'ana zukura nan wa inasa, ma'ana ya ba su maza da mata, wasu kuma ya sa su a ƙima, ma'ana ya zama bakararre ko ta zama bakararriya, wato wanda ba zai haihu ba ko bai haihuwa kwata-kwata, ko wacce ba ta haihuwa, ko wanda bai ba shi da rabon samun ɗa ko ba ta da rabon samun ɗa. So akan samu wannan aƙima, wato bakararre ko bakararriya. So saboda haka in akan kuma samu wanda a'a ba haihuwa ce Allah bai kaddara mashi zai bashi ba, wataƙila akwai wasu cututtuka ko wasu ƙwayoyi ko yanayin halittar shi ainihin ƙwan maniyin ɗa namijin ko ita ƴa macen, ko kuma macen tana tare da iska ko infection da ake cewa ciwon sanyi, ko wasu lalurori dai Daban-daban waɗanda za su iya haifarwa, ko da ma misali tsananin ciwo na mara ko ciwon ciki da dai shauran sharrin maita ko iska ko jinnu da makamantansu. So duka akan sami waɗannan matsaloli da shauransu. To insha Allah rabbi, in dai da rabo da Allah ya kaddara maka ko ya kaddara miki zaki haihu, so wannan sirri ne mai girman gaske, mai sauƙi kuma na samun haihuwa. In so samu in dai aka yi, to da izinin Allah za a ga abin ajaibu, abin mamaki a wurin samun wato samun ɗaukar ciki da izinin Allah. Allah shi yake badawa kuma shi ake roƙa kuma shi yake ainihin biyan buƙata. So ana rubuta Fatiha ce ƙafa 70. Bayan an rubuta Fatiha ƙafa 70, ita ma dai har ila yau rubutu aka fi so a yi. So bayan an rubuta Fatiha ƙafa 70, sannan sai a zo a rubuta ainihin wato Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Sai a rubuta wannan ƙafa 1000. Bayan an rubuta ta ƙafa 1000, to sannan sai a zo a ainihin wanke. Bayan an yi Fatiha ƙafa 70, an rubuta wannan ayar Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin ƙafa 1000. Amma ana so in so samu ne, kafin a fara rubutun za a rubuta salatin annabi. Bayan an kammala rubutun Fatiha ɗin da ita wannan ayar, ita ma a ƙasa za a rubuta salatin annabi. So in an kammala, ya zamanto aikin yana tsakiyar salatin annabi. Farko an yi wa annabi salati, ƙarshe ma an yi wa annabi salati sallallahu alaihi wasallam. So sai a wanke. Idan aka ainihin wanke, so ana so in so samu ne, yanayin mahaɗin ya danganci dai inda mutum yake da kuma yanayin a wurin da yake. Akwai wasu halittu, ma'ana tsuntsaye daga cikin jinsin tsuntsaye waɗanda ake kiransu tantabaru. To a tantabaru ɗin nan sukan yi ƙwai, ma'ana bai wuce guda biyu. So ana so idan suka yi ƙyanƙyasa, wannan ɓawon ƙwan shi ake so a samu. Sannan akwai daga cikin jinsin tsuntsaye ɗin kaza, musamman a karkara a ƙauye, za ka ji an ce wannan kazar in dai ta zuba ƙwai to ba ta barin bara gurbi, ma'ana gabaki ɗaya ba ta barin gunya ko a ce bara gurbi, gabaki ɗaya take ƙyanƙyashewa, gabaki ɗaya take ƙyanƙyashewa. Ba irin kajin nan ne da za ka ga an ce in suka saka ƙwai guda 10 ba, za ta bar guda ɗaya ko biyu ta ƙyanƙyashe takwas ko ta ƙyanƙyashe bakwai ko ta ƙyanƙyashe tara. A'a, ita in ta zuba 10 to 10 nan za ta ƙyanƙyashe. In ta zuba tara to taran nan ba za ta fito ta ce yau ga wani ɗa wanda ba ta ma'ana wani ƙwai wanda ya lalace wanda ba ta ƙyanƙyashe shi ba. To in so samu ana son a samu shi ma wannan ɓawon ƙwan nan na kazar nan wanda ta yi wannan ƙyanƙyasa, ko yaya ne, ko da na ƙwai ɗaya ne ko na ƙwai biyu ne, sai a haɗa da wannan ɓawon ƙwan na abin da ya shafi a tantabaru wanda ake ce musu aure wanda suka ƙyanƙyashe. To idan an haɗa su sai a ainihin daka. Idan aka daka su sosai, so bayan shi wannan rubutun kamar yadda na ce an yi wannan rubutu, sannan an kammala, sai a ainihin zuba wannan mahaɗi a ciki. So idan aka zuba wannan mahaɗi a ciki, so bayan mace ta gama al'ada, ta yi al'ada, al'adanta ya ɗauke, so sai ta ainihin ɗauki wannan rubutu sai ta sha. Idan ta ɗauki wannan rubutu ta sha, sannan sai ta roƙi Allah, Allah ya ba ta zuri'a mai albarka ɗayyiba wanda za ta taimaki addinin musulunci, za kuma ta taimaki al'umma, za su amfana da wannan. Sannan kuma ana so kamar yadda na yi bayanin aikin, so haka ake karanta bayan an yi alwala nafila duk bayan sallah ne ta magariba ko kuma ta isha'i ko kuma ta asubahi. So akan so dai a ranar tsakanin ko dai bayan sallar magariba ko bayan sallar isha'i ko kuma bayan sallar asubahi, duk cikin sallolin nan guda uku in so samu, so za a iya a ainihin bayan ana kammala sallar sai a karanta Fatiha kafa 7, amma sai an yi salatin annabi kafa 100, sai a karanta Fatiha kafa 7. Bayan an yi Fatiha kafa 7 sai a karanta Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin, Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Za a karanta ta kafa 100. Za a karanta ta kafa 100. To bayan an yi haka kafa 100, So sai kuma a yi salatin annabi har ila yau, a ƙara rufewa da salatin annabi. Sannan sai ki roƙi Allah, in kuma kai ne kai ma ka roƙi Allah, ya danganci ga mai tattare da matsalar da sauransu. So sannan sai kuma a ainihin tafi al'amura, ma'ana za a iya yin bayan sallar asubahi, a kuma yi bayan sallar magariba, a yi bayan sallar isha'i. Ana kuma iya yi bayan sallar asubahi, ko da ba a yi bayan sallar magariba ba, bayan sallar isha'i sai a yi. So ya dai danganta, in ma mutum baya da halin yi ko da so ɗaya ne, ma'ana bayan sallar isha'i ko bayan sallar asubahi in aka so aka yi, to alhamdulillah. So ana so dai mace ta yi ta yin haka har kafin zuwan a ce wata al'ada. To in Allah ya so yarda, kafin kewayowar wata al'adar za ta samu ciki ko za ta samu rabo da izinin Allah. Eh, insha Allah rabbi. Wannan sirri ne mujarrabi kuma yana da ƙarfin gaske, yana da girma. Sannan kamar yadda na faɗi, watakila wasu za su iya cewa to ina za su samu ƙwaza wanda ba ta bar gurbi, ko kuma yaya za a yi su samu ko tantabara da makamantansu, ko tantabaran za ta fi musu sauƙi akan kazar, ko kuma kazar ta fi musu sauƙi akan tantabaran, ko kuma su zama da tantabarar da kazar duka watakila su kasa samun inda za su same su. To sirrin dai da wannan mahaɗin ya zo. To sai dai idan baka samu wannan mahaɗin ba, so sai a yi rubutun haka. E, ma'ana sai a yi aikin haka, in Allah ya amsa to alhamdulillah sai a samu natija. Amma sirrin yadda ya zo kenan da waɗannan mahaɗan, kuma da waɗannan mahaɗan ake yi. E, sai dai kuma in mutum ya matsu da yana so zai yi amma kuma ba shi da mahaɗin ko bai san inda zai samu haɗin ba, to sai ya yi ƙoƙari sai ya yi hakan, insha Allahu rabbi Allah zai kawo mafita, za a kuma samu natija. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya taimaka, Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi. Akwai wasu fa'idojin na ɓangaren haihuwa daban-daban da bayanai da sauransu waɗanda insha Allahu rabbi za mu ci gaba da bayani a kai kamar yadda muka fara bayani. A dai ƙoƙari ci gaba da kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Sannan a yi ƙoƙari a danna subscribing, bayan an yi subscribing sannan a danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda ta hanyar haka zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri ko wata fa'ida za a sanar da kai ko a sanar da ke. A sanan lambar mu da muka saba bayani ta shafin mu na WhatsApp da Telegram ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana alamar tara plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Gwani Mai Ismi TV.
Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.